ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين. Allah kashe fankan nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 28 ga watan biyu, shekara ta 2006. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu, kamar yadda muke ba da sanarwa jiya. Abubakar Sadiq daga Thailand, daga birnin Bangkok a ƙasar Thailand, ya aiko mana da gudunmuwa wa marayu ta kuɗi naira miliyan 2. Wanda yake ƙasar Thailand, tun daga can ya aiko marayu da gudunmuwa. Bara ma ya aiko. Bayan mun tashi karatu, shugaban kwamiti yake tunatar da ni, yake cewa ai bara ma ya turo mana da miliyan 2. Sai dai ce miliyan 1 nashi, miliyan 1 mahaifiyarsa, miliyan 1 kuma iyalinsa. Abin da kai, miliyan 1 nashi, 500,000 mahaifiyarsa, 500,000 kuma iyalin shi ko mahaifin shi, iyalinsa. Na'am. Sannan 500,000 ɗin za a bai wa 'yan agaji. Wannan yana nuna muku yadda bayan Allah suke da kishin addini. Allah ka ƙara mana irin wayannan addu'o'in da suke a duniya.
Ya Rab.
Idan ka shiga ƙasashen Turai da Europe, za ga bayan Allah da sana'a ko karatu ko aiki ya kai su can, amma ba su manta da addininsu ba.
Irin waɗannan muna addu'a Allah ya ƙara tsare mana mutunci su, ya ƙara tsare mana addinin su.
Amin ya Rabb.
To a yau ma Amina Bala Zakari, Amina Bala Zakari ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦250,000.
Bala Zakari.
Allah ya saka wa Amina Zakari da alkhairi.
Amin.
Allah ya mata albarka.
Amin.
Ya wa dukiyarta albarka.
Amin.
Idan tana da zuriya, Allah ya musu albarka. In babu, Allah ya bata masu albarka. Idan akwai mai gida, Allah ka ƙara wa mai gidanta albarka.
Amin.
Idan babu, Allah ya bata mai albarka.
Amin.
Daga nan akwai Sarkin Kebbi, haka ne? Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000.
Allahu.
Allah ka sakawa mai martaba sarki da alkhairi. Allah ka ƙara rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai Garba Adamu da Isa Ibrahim da Tukur Abdullahi, su ma waɗannan bayan Allah sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000 100. Allah ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka tsare su da baƙin ciki. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Mu da su duka da mai martaba duka, Allah ya sa mu koma mu aljannar Firdaus ya tashi kiyama.
Amin ya Rabb.
Akwai Abdullahi Adamu da Usman Nuraini da Abba Yusuf da Umar Salisu da Asma'u Yahaya sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50,000, jumla ₦250,000. Allah ka musu albarka, ka yi duke su albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ka yi zuri'a su albarka.
Amin.
Allah ka gafarta wa magabatansu.
Amin.
Allah ka buɗa musu ƙofofin arzikinka.
Amin.
Da mu da su, Allah ka sa muna cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar tashi alƙiyama.
Sallallahu
Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmawar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla ₦120,000, su shida. Ya Allah, waɗannan mutane su shida, Allah ka san su su duka. Allah ka kwashe su ka zuba su cikin aljannar Firdausi.
Amin.
Wasu bayan Allah su tara sun aiko marayu gudunmawar kuɗi ₦10,000 10,000, jumla 90,000. Allah ka musu albarka, Allah ka yi duke su albarka. Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Masu ₦100 har zuwa 500 har zuwa 5,000 sun aiko marayu gudunmawar kuɗi ₦178,500. Allah ka yi musu albarka, ka yi duke su albarka. Allah ka tsare su da talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka.
Amin.
Mutanen masallaci yau sun aiko da ₦34,650. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, taro da sisi aka haɗa wannan kuɗi, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannar Firdaus ran tashin alƙiyama.
Sallallahu Amin.
Jumla abin da aka tara na gudunmawar marayu a yau ₦1,323,150. ₦1,323,150.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya duke ku albarka.
Amin.
Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ya tsare ku daga kowane sharri. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya wa ƴaƴan ku ranar da za su zama marayu. Ku taimaka wa marayu, ku tausaya musu, Allah madaukakin sarki ya tausaya wa Najeriya.
Amin.
Ya fidda mu daga halin baƙin ciki da muke ciki.
Amin.
Muna jin abubuwan da ke ta faruwa, can an kashe su wannan da wannan da wannan, can an ɗauki waɗannan. Ya Allah, duk waɗanda suka mutu a cikin wannan haɗari masu imani, Allah ka sa shahada suka yi.
Amin.
Allah ka karɓi shahadarsu.
Amin.
Waɗanda kuma aka kama su ake tsare da su, Allah ka sako mana su.
Amin.
Allah ka sako mana su.
Amin.
Su kuma masu wannan ta'addanci, in masu shiruwa ne, Allah ka shirye da su. In a ilimin ka da gani ka san ba za su shiryu ba, kuma suna cutar da bayan ka har cikin watan Ramadan, ya Allah, kana da sama da hanya miliyan da za ka yi maganin su. Allah ka yi maganin su gaba ɗaya mu huta.
Amin.
Akwai Alpha Radio Ghana, duk shekara suna kwabar wannan tafsiri wanda suke sakawa a ƙasar Ghana da kewaye ana kallo akan mita 104.9, mita 104.9. Ba mu taɓa biyan su kwandala saboda kwabar wannan tafsiri da suke yi ba. Suna yi ne don Allah da kuma yaɗa da'awa da yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Ba za mu manta da taziya ta ɗanmu da muka yi da shi a garin Gombe, shi da Usama Ahmad Musa.
Allahu akbar.
Mahaifinsa Ahmad Musa babban malami ne, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, sannan babban limami ne na masallacin Juma'a. Shi kansa yaron mahaddacin Alƙur'ani ne. Yanzu haka yana karatu a jami'ar Madina, yana aji uku. Ana dab da a kammala, a zo a cika saha ta, a shiga saha ta da'awa, a ci gaba da gwagwarmaya da isar da saƙo. Da kuma sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ya Allah, wannan ɗana mu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ka lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Kuma su iyaye, musamman shi babban shehu malami Hafiz Ahmad Musa, muna gabatar musu da ta'aziyya daga wannan majalisi na Umar Dan Khattab da yan uwa da dangi baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahama, da su da mu kuma Allah ya ba mu ladan haƙuri.
Amin.
Na'am, akawun na kwamitin marayu shine 0004553753. Zan maimaita: 0004553753, Banki Jaiz, name Jimmy's Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Amin.
Na'am, ina muka kwana, ala rama?
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Malamai suka ce duk wanda bai samu shahada ba, a aya ta baya an yi magana kan jihadi.
Na'am.
Inna Allah ishtara min al-mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan aya da Allah ya karanta mana, wacce ita ce aya da muka kwana a jiya,
Na'am.
aya ce da ta gwada mana falalar shahada da falalar jihadi. To wanda bai samu halartar jihadi ba, balle samu mai, balle samu shahada. To sai Allah ya ƙirga abubuwa guda tara. Wanda abubuwa guda tara, malamai suka ce idan ka cika su, to kai ma daidai kake da wanda ya je jihadi ya samu shahada. Kai ma ka samu mai ladar jihadi da ladar shahada.
Na'am.
Allah ka samu na cikin masu samu.
Ya rabbal alamin.
Kun san ita shahada darajar ta tana da yawa. Shi shahidi, lokacin da jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce duk laifin da ka taɓa yi mun na gafarta maka. Zai samu Allah bai da laifi ko kwana ɗaya, Allah ya yafe. Sanda jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce masa to kai fitinar kabari da azabarsa na ɗauke maka, baka ci. Zai riƙa kwanciya a cikin kabarinsa kamar yadda ango yake kwanciya a ɗakin amarya a daren farko.
Allahu akbar.
Hankalinsa a kwance. Sanda jininsa zai daga ƙasa, Allah zai ce masa kai kuma duk firgici na ranar tashin alƙiyama na ɗauke maka wannan ma.
Allahu akbar.
Sanda ake ta firgita, yana can ƙarshe na al'arshi, ana ba shi VIP service. Sanda jininsa zai daga ƙasa, Allah zai ce a ɗaura masa aure da 'yan mata 70 na aljanna. Ba mata aljanna guda ɗaya ba, 'yan mata nawa?
70.
70. Kai ka san mata aljanna guda ɗaya kuwa? Mata aljanna ɗaya auro ta, ka san tashi hankali da ke ciki? 70, babban magana.
Yayin da jininsa zai diga a ƙasa, Allah zai ce ‘yan uwansa, danginsa guda 40 a musu rangwamen azaba saboda an samu shahidi guda ɗaya family nasu. Kamar kawunka ne zama minista, ai kana sa ran da ka canza sabuwar hula a wannan shekara. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wasu abubuwa ne wayannan guda tara. Abu na farko sai Allah ya ce at-ta'ibuna, masu tuba. Tuba babbar magana ce a cikin addinin musulunci. Shi yasa za ku ga Alƙur'ani mai girma yana yawan magana akan tuba saboda muhimmancinta. Da za mu zauna ba ma yin zunubi gaba ɗaya, mu zama kamar mala'iku, ba mai zunubi ko ƙwara ɗaya a cikinmu, to da Allah zai share mu gaba ɗaya daga duniya da ya kwashe mu, ya kawo waɗanda wata ran za su yi zunubin don su tuba su nufi gafararsa, Allah ya yafe musu saboda sunansa na Algafuru at-Tawwabu ya ci gaba da tawwaba.
Allahu
Domin sunansa ne Algafuru. In ba mai laifi, ya za a gafara? Sunansa ne at-Tawwabu, mai karɓar tuba. Kenan sai an samu wanda ya aikata laifin ya tuba. Kenan abin da ake buƙata, mu lizimci tuba, mu lizimci istighfari. Ita tuba, dan ka istighfari shi kadai bai zama tuba ba, bai zama mai tuba ba. Shi ƙarin neman gafara ne wajen Ubangiji. Ita tuba sai ta cika sharuɗa. Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha.
والنية
Tuba abu na farko shine kayi nadama bisa kuskuren da ka aikata ba. Yanzu za ka samu wani tsohon mazinaci, criminal, sanda yake matashi ba zina da ba a yi ba, an yi da bazawara, an yi da budurwa, an yi da arniya, an yi da hadda ba ta aure ba, wace ba zina da ita ba.
Subhanallah.
Yanzu kuma an girma ana cewa an tuba, amma duk sanda aka zauna ta ne ce, kai mutumin, wallahi ka gani nan sanda muna matasa mun sheƙe aya, ba iya shegen da ba yi ba. Yana ba da labarin cikin dariya da murna da farin ciki. Wannan ya yi nadama akan abin da ya aikata a baya?
A'a.
Bai yi nadama ba. Da ya yi nadama, kalmar zina idan aka ambata sai ya ji gabansa ya faɗi, saboda ya tuno ya taɓa sabawa Allah, har yanzu bai da garanti Allah ya yafe ko bai yafe ba. Ba sai da kowa gane da ake nufi da adadamu alama fata. Magabata, mutum zai aikata sabo ya shekara guda, duk dare sai ya yi wa Allah sujada, ya yi kuka, ya roƙi Allah gafar wannan zunubi ƙwara ɗaya ne. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, wai ku ba kwa zunubi ne? Sabon annabi ba sa zunubi ne? Yace suna yi. Yace walakin al-iman fi qulubihim ka amsalil jibal. Sai dai duk da kuskuren da suke su zunubi, imani a cikin zukatansu kamar manya-manyan duwatsun da na Makka da kake ganin su. Wannan imani shi yasa suke ganin zunubi da girma. Mai imani yana ganin zunubinsa kamar wani katon dutse ne da aka daga a saman shi, za a sako dutse ya faɗo kan shi. Zai iya bacci? Ba zai iya ba. Munafiki kuma yana ganin zunubinsa kamar wani kuda ne da yake dan yawo a gabansa haka, wanda bai wuce sa hannu ya kade ba, haka yake kallon zunubin shi. Daga sanda zaka saba wa Allah kuma ka ɗauki ba komai ba ne, ba matsala bace, baka ji bakin ciki ba, baka ji nadama ba, baka ji da na sani ba, to tuba shar'in da bai ci gaba. Saboda shar'in shine annadamu alama fat.
alama
Bayan ka yi nadama, abu na biyu, wanniyatu Allah ya uda ila dhanbi fi ma baqi alaihi min umrihi.
Ka ƙudurta niyya tsakaninka da Allah, wannan zunubin da kai ba ka ƙara maimaita shi haka ba duniya. Na'am, tana yawa wata rana har da niyyar taka, shedan ya sake samun rinjaye a kanka, ya sake sa ka ƙara aikatawa. Amma dai kai sanda kai tuban, tsakaninka da Allah a zuciyarka ka ƙudurcewa Allah kuma da gaske kake, haka mutu ba za ka ƙara ba. To ran da talallabiya ta sake kwasa ka, ka sake aikatawa, Allah sai ci gaba da ƙara buɗe maka ƙofar tuba, ce to har yanzu akwai daman ka tuba. Ba wai har yanzu dama a ranka sanda kace ka tuban kana jira ka sake samun chance ba ne. Shi ake ce tubar Muzuru.
Muzuru.
Muzuru ya ce ya tuba ba zai ƙara cinye kazar mutane ba. Can sai ga wata kaza mai gashi wake-wake za ta wuce, sai ce abna ya mantuwa banda mai wake-wake. Tuba ta koma ruwa ko ta koma ruwa ba?
Koma.
Tuba ta koma ruwa. Abu na uku, bayan kayi nadama, kayi bakin ciki, kayi niyyar ba za ka ƙara ba kuma, wa an yatruka al-ma'asiya, wannan laifin da kake aikatawa kuma ka bashi fi sa'atiha, a nan take sanda kai tuban. In ka da mutalabbisan biha, idan da kana cuɗanye da laifin ne sai tuba ta zo maka, giya kake sha sai aka yi wa'azi sai tuba ta zo maka, kace Allah na tuba, kar ka ce to amma bari in karasa wannan kofin, tuba ba ta yi ba. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, nan take, in kana mutalabbisan biha. Shi yasa aka samu Kiflu min Bani Isra'il, matashi ne ga wadata, shedan ya masa kutufo ya kama neman mata. Ran wata mata ta zo zai zina da ita, ya fahimci matar nan a firgice take, an kukkulle ƙofa, an sake labule. Da ya matsa kusa da ita zai kama ta, sai ga jikinta yana karkarwa. Ƙarshe ce, ke ba fa tilasta ki ne ba, ke ke kawo kanki. Ta ce wallahi tun da na zo duniya ba taɓa yin zina ba, ba abin da ya sa na kawo kaina sai yunwa. Da ma yunwa ta wace ni kaɗai da sauƙi, ina da yara ƙanana da ko na jure su ba za su iya jure yunwa ba, kai kawai za ka yi taimako na ba sai ka yi zina da ni, wannan ne tilasta mun, amma tun da na zo duniya ban taɓa yin zina ba.
Allahu akbar.
Sannan maganar ka kukulle ko ina ba a ganin mu ba haka ba ne, Allah yana ganin mu, ƙofar sama ba ta ruhuwa. Wannan magana sai Allah ya jefa imani a cikin zuciyar shi.
Allahu
Ya huɗu ya tashi ya sa kayansa, ya ce ke ma sa kayanki, ta saka. Ya ce je ki abinki. Ta ce ga kuɗaɗen da ka ba da, ya ce na baki su kyauta, bari ma in ƙara miki. Ya sake ɗebo su kuɗi ya ƙara mata, ya ce je ki kame mutuncinki, ni ma wallahi na tuba saboda wannan wa'azin da kika mun, ban ƙara zina har in mutu uba duniya.
Allahu akbar.
Mata ta kama hanya tafi. Ashe kwanansa ya ƙare bai sani ba. Cikin daren mala'ikan mutuwa ya zara ran shi. A da idan mutum ya mutu, in dan aljanna ne sai Allah ya turo mala'ika ya rubuta a ƙofar gidansa, in dan wuta ne sai Allah ya turo mala'ika ya rubuta a ƙofar gidansa. Da ka mutu sai Allah ya turo mala'iku sai suka rubutu a ƙofar gidansu, ƙofar gidan shi, inna Allaha ghafara likif wa ja'alahu min ahli aljanna. Allah ya gafarta wa Kiflu kuma ya sanya shi cikin yan aljanna. Mutane suke ta mamaki, wanda mutumin da muka sani mai ɓanna, ashe yayi me?
Ya tuba.
Ya tuba. Wannan tuba ita ta kankare zunubansa ta kai shi aljanna. Dukkan mu nan masu laifi ne, kowa da laifin da yake aikatawa. Mu kankan da kai mu tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta mana. Duk girman laifi bai hana in ka tuba Allah ya fi maka. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
In ya tuba fa?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba wa amila salihan.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara.
ويا قوم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Aha.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai musu?
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Alhali
وقد خلقكم أطوارا.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna.
إلى الله جميعا أيها المؤمنون
La'allakum tuflihun. Wayannan ayoyi duk magana suke akan tuba. Ku dubi girman shirka, ku dubi girman kisan kai, ku dubi bala'in da ke cikin zina, wanda Allah ya ce in ka aikata ɗaya daga cikin su ka jefa kanka cikin bala'i na zunubi. Amma duk da haka Allah ya ce sai dai wanda ya tuba. Matuƙa kana da rai, kana da sauran dama tuba. Idan ka aikata wayannan manya-manyan laifuka ka tuba taubatan nasuha, taubatan khalisa,
Na'am.
To munanan ayyukan da kai ma Allah ba zai bari kai asarar su ba. Allah zai ce a mai da su kyawawa, a sa maka a cikin mizanin ka da kyawawan ayyuka.
Allah.
Ban da Allah wa zai iya yin wannan?
Allahu akbar.
Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ku bayan Allah, idan za ku tuba, ku tuba zuwa ga Allah, wato taubatan nasuha, wato tubar da ba za ka taɓa kuma komawa cikin zunubin ba. Kamar yadda aka matso madara daga hantsar dabba saniya, aka tatso nonon a cikin ƙoƙo, za a iya mai da shi? Ba zai yi ba.
Na'am.
Bahaushe ya ce tuba zaren bunu. An san bunu? Idan ka kamo bunu ka zaro shi, za ka yi mai da shi inda ya fito?
Ba za ka iya ba. Jariri da aka haihu shi, gashi ya fito duniya, za a iya mai da shi inda ya fito? To haka ake so in ka fita daga zunubi, karka da ka sake komawa. Annabi ne na Allah yake cewa, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji ku sannan ku tuba zuwa gare shi, zai ba ku ruwan sama mai albarka, sannan zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. In kuna neman ƙarfin siyasa, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin wadata, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na tsarin kiwon lafiya, to duk tuba takan sa Allah ya sauƙaƙe muku wannan. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To abu na farko shine tuba, at-ta'ibuna.
Na'am.
Bayan tuba ba sai kuma Allah ya ce At-ta'ibuna al-abiduna, masu ƙoƙarin ibada, masu ƙoƙarin me?
Al'abiduna.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Yace ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Kenan abin da ake buƙata shine bautar Allah madaukakin sarki, kuma ka kadaita Allah da me? Da bautar.
Na'am.
Idan aka ce ibada, suna ne da ya tattaro dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi.
Na'am.
Allah yana son mai sallah, ya yarda da ita, ta zama me? Ta zama ibada. Allah yana so mai karatun Qur'ani, ya yarda da shi, ya zama mai ibada. Allah yana so mai wa Annabi salati, ya yarda da shi, ya zama mai ibada. Allah yana so mai gaskiya a cikin kasuwanci, ya yarda da ai haka, ya zama mai ibada. Allah yana so mun ɗauki alƙawari mu cika, ya zama mai Ya zama ibada.
Ibada.
Allah yana so mai aure mu hayayyafa, ya zama mai Ita ibada suna ne da ya tattaro dukkan wani abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
Ibada. Na'am.
A gane me ake cewa ibada? Ba a sarrafa wannan ga kowa sai ga wa?
Sai ga Allah.
Sai ga Allah madaukakin sarki. Aya ta farko da ta fara ba da umarni a Qur'ani shine kadaita Allah da bauta, bauta wa Allah shi kadai. Shine umarni na farko da ya zo a Qur'ani.
Na'am.
Shine aya da Allah ya karanta mana yanzu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Alladhi khalaqa la'allakum
Wannan shine umarni na farko da zaka samu a Qur'ani mai girma.
Na'am.
Ya ku wanda suka imani, ku bauta wa Ubangiji ku, ku kada tashi bauta. Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, da wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu takawa. Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Kamar yadda hani na farko da ya zo a Qur'ani mai girma shine hani na farko, shine hani akan shirka.
Na'am.
Qur'ani ya ce fala taj'alu lillahi andada.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
In ka ɗauko Qur'ani kana karanta daga bangonsa na farko, hani na farko da zaka fara haɗuwa da shi shine wannan: kar ka yadda ka sawa Allah madaukin sarki me? Kar ka sawa Allah madaukin sarki kishiya. Ya ku bayan Allah, a wajen bautar Allah ana so mu zama masu himma. Masu me?
Himma.
Himma a wajen bautar Allah. Kada mu zama ragaye. Yanzu wani daban da ya azumin nafila, in dai ba Ramadan ya zo ba, sai dai da Allah. Wani za ka ce maka Ramadan ya wuce, shafa'i da wuturi kuma sai dai ba da ya haɗu da shi. Ba ma maganar kiyamul laili ake yi ba. Wani ya fi da zakka, sadaka, sai da aka yi. Wani abin da yake ba shi wahala, sada zumunta. Duka waɗannan ibada ne da kada mu yi wasa da su.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon tsarewa.
Ya arhamar
Shine at-ta'ibuna al-abiduna.
Alhamiduna.
Sai Allah ya ce kuma alhamiduna, masu godiya. Godiya ga Allah abu ne da yake da girma sosai.
Na'am.
Godiya ga wa? Godiya ga Allah madaukakin sarki. Ita ma ɓangare ne na bauta. Wani abu da zai baku sha'awa, saboda muhimmancin godiya ga Allah, Allah ya buɗe surori wajen guda shida da godiya gare shi.
Na'am.
Sura ta farko, suratul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Da mai sura ta fara alhamdulillah, dukkan godiya da yabo ya tabbata gawa ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Kullu ma siwa la fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba yana cikin alam, Allah ne ubangiji shi. An raba sura ta biyu, suratul An'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa. Allah mai iko kenan. A da Allah ya zo idan wani mutum ya zo ya ce shi gina masallacin nan, me za mu ce? Ƙarya yake. Dan mun san waɗanda suka gina, ba shi ya gina ba, ko?
Ƙwarai kuwa.
Duk wani abin da ba kai kai shi ba, ka zo ka ce kai kai shi, sai wani ya zo ya ce ƙarya kake.
Ƙwarai.
Shi wanda yana nan yana jira. To Allah ya ce shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa. Har yau an gagara samu a duniya, duniyar mutane ko ta aljanu ko ta mala'iku, da wani ya zo ya ce Allah ba kai kai ba, ne na yi. Ko an samu?
Ba a samu ba.
Kenan wanda ya nuna waye?
Allah ne.
Shi yayi, da ba shi yayi ba, da wanda yayi ya zo ya ce ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da ya zo ya daga kafada. In ka ce ƙarya nake, yau ka je ka ba da sanarwa a gidan rediyo ka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya. Ina za a kwana? Je ka ba da sanarwa ka ce kai ne ministan Abuja. Wai da ka haɗu da wicked. Wicked ne ko wicked? To Allah ya ce shi ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Har yau ana sai da zai ɗaga yatsa ya ce ya Allah ba kai ba ne, ni ne. Lalle Allah shi ne Allah. Waja'ala zulumati wan nur, kuma shi ya sanya dufai, sannan ya sanya me? Ya sanya haske. Amma duk da haka wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun.
ثم الذين بربهم
Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Duk da haka sai ga kafirai kuma suna ɗauko wasu suna gwama su da ubangiji.
Na'am.
Akwai wanda ke zama daidai da Allah? Babu shi.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Ana rama sura ta gaba, akwai suratul Kahf.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi maza?
أنزل على
Alkitab. Duk sanda Allah ya gode wa kansa kuma sai ya faɗi dalilin gode wa kansa. Yanzu a nan gurin me dalilin da yasa Allah ya gode wa kansa nan? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda shi ya saukar wa bawansa da mai da littafi.
Na'am.
Wani littafi? Alqur'ani mai girma. Je mun ce cikin suna alqur'ani mai girma akwai mai akwai alkitab. Allah kenan. Ana raba a suratul Sabai.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah.
الذي له Na'am.
Allahu akbar. Wani abu sai Allah. Wato duk kirari da bai yake kirarin ubangiji. Godiya ta tabbata ga Allah wanda lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke nan duniya ƙasa nan gaba ɗaya, lahu duk kayan shi ne, duk mulkansa ne, mulkan wa kalkan wa abidan.
Na'am.
Duk duniya ba irin wannan malaka sai Allah, ko?
Ƙwarai ko babu.
Mota ka kai ka mallake ta, mulkan kalkan kai ka halice ta?
A ina.
Kana da matsala har yanzu. Matarka za ka ce mata ta ce, ni na mallake ta.
Na'am. Mu zo karkar, kai ka halice ta?
A ina.
Abidan baiwar ka ce?
A'a.
Ba baiwar ka bace. Sai sa wata ran kana mata surutu, in dire yayi yawa sai ta ji ba za ta yi daurewa ba. Sakarar banza, sakarar tun tana daurewa can sai shi ce ke da fa haƙo nake 32 ganki. Zama aure is a partnership. Ya yana zaki kikin shiru ki ƙyale shi. Sai ta fara cewa ba daidai ba.
In fara samun matsala.
Don kada yawa matar ka surutu kai ta fara cewa ba daidai ba, to ka tsaya aure. A kashe kasa ɗin haka. Wallahi kar ka da karbarin ka ya ce eh ba dai ke ba, to sai wa? Shi sai ce ki ce sai shi duk ta masa ta ƙone.
Akramaka Allah, sai ta fara ni dai na ce ba dai ni ba.
Eh, sai ta ɗan ja tukuna.
Eh mana.
Ya ce sai wa, wai sai da ce ni dai na ce ba daidai ba. Wato ya rage naka ka gano kai sai wa. Allah ka gafarta mana.
Ya arhamar rahimin.
Ana zama ina ji akwai sautu faɗin.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Allah ya ce alhamdulillahi fadiris samawati wal ard. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kago halittar samai kuma ya kago halittar ƙasa. Akwai bambanci da kalakar samawati wal ard, ya halicci sama ya halicci ƙasa. Da bambanci da fadiris samawati wal ard. In an ce kalaka, shi ya halitta. Amma wata kira asalin samfurin ba shi ya fara bullo da sabon samfurin ba. Akwai wanda ya taɓa yin halitta ya gani sai ya kwaikwayi fasahar wancan, shi ma sai ya yi. Ya yi halitta ko bai halitta ba?
Yayi.
To amma fadirin samawati wal ard ba bai taɓa gani a wajen wani ba, ba taɓa yin samfurin ba.
Bila misalin.
Ya gani ya kwaikwaya, shi ya ƙirƙiro samfurin kuma ya halicci samfurin. Shi ne fadirin samawati wal ard. In ban da Allah, wa ke da wannan?
Insha Allah.
Allah shi kaɗai ke da wannan. Bayan Allah, ku riƙe Allah.
Allahu akbar.
Daga ran da ka gane ka riƙe Allah ya ishe ka, ka gama da kowa a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ba mai ƙara buɗe maka ido. Daga ran da ka riƙe wani Allah kuma sai ka mutu da baƙin ciki.
Shakka.
Ka riƙe shi shi kadai, ka dogara da shi shi kadai. A to sai ka dogara da gwamnan jihar ku, akwai matsala ko babu?
Akwai matsaloli.
Kai ba ma gwamnan jihar ku ba, sai ka dogara da shugaban ƙasa, ai yana gaba da gwamna ko? To sai ka shiga matsala a ƙasar Rasha, me zai yi maka? An wuce jurisdiction ne shi, shi ma sai dai kamun kafa, ba abin da zai yi ko?
Ƙwarai kuwa.
Sai ka shiga matsala a America, me zai yi maka? Babu abin da zai yi maka, sai dai kamun kafa shi ma, saboda nan ba jurisdiction ɗinsa ba ne, bai da power aure. To shi ne bambancinsa da Allah. Amma shi Allah rabbul mashriqi wal magharibi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Shi Allah rabbul mashriqi wal magharibi ne. Tun daga mahuda rana har mafaɗa rana, gaba ɗaya jurisdiction ɗinsa da inda yake da power ne. A ina ne duniya zaka je ka shiga matsala bai iya kawo maka agaji ba? Rabbul mashriqi wal magharibi. Ko gane wane ne Allah? Yasa sai Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. In kana so ka dogara da wani, to fattake shi wakila, ga wanda zaka riƙe dan ka dogara da shi ka fita daga cikin matsala. Duk wanda ka dogara da shi, akwai sanda bala'i zai same ka a wurin da bai iya ba komai. Ah, to sai da ka shiga jirgin sama, jirgin sama ya tashi sararin samaniya kafa 77,000, sai ya samu matsala jirgin a sararin samaniya. Mai shugaban ƙasar ku zai iya maka?
Ba abin da zai iya yi.
Yana da bawa a can?
Babu.
Kafa dubu, me zai iya maka? Sai wa?
Sai Allah.
Shi Allah a can din yana da bawa ko bai da bawa?
Yana da ita.
A can ba yana da bawa. Annabi Yunus a teku aka wurga shi, kan ya fada teku ko Kifi ya buɗe baki ya faɗa cikin bakin kifi, kifi ya haɗe ko ya samu loma ɗaya. Kuma kifi ya sake nutsewa ya koma ƙarƙashin teku ya kwanta. Faɗa min duk duniya wa sai kai agaji a nan?
Allah. Insha Allah. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya Ubangiji. Ya kira wanda ya kamata a kira. Me ya faru a lokacin?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Ya abin ya faru in detail? Wa inna Yunus lamina al-mursalina.
وإن يونس لمن المرسلين.
Mu je gaba.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
Then what happened?
فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da me zai faru? Sai aka gaga.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Sannan
وأرسلناه إلى وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
100,000. Sun yi imani.
فآمنوا فمتعناهم
تعناهم إلى حين. Kai ka ja mun in detail malam. Yana fada faltaqamahu hulhutu. Kifi haɗe shi. Kuma kifi ya ƙarƙashin teku ya kwanci abun shi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Ba domin Annabi Yusuf kamin wannan incident ya faru, Yunus, Annabi Yunus kamin wannan incident ya faru, ba domin ya kasance minal musabbihin cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi badanihi, da Allah ya bashi ya ci gaba da zama cikin cikin kifin nan ila yawmi ba'sun, har zuwa ranar tashin alkiyama.
Yawa.
To amma na cikin cikin kifin nan da ba ce mai ambaton Allah ne, sai ya dora daga yadda aka kwana. Sai fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya ci gaba da addu'a. Allah ce fastajabna lahu, sai muka ansa mishi, wa najjaynahu min al-ghammi, muka kuma kuɓutar da shi daga bakin cikin da ya shiga ciki. Yace kar ku ɗauka shi kadai ne in ya kira mu cikin yanayi mai tsanani za mu kawo masa agaji. Wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tsayar da duk wanda ya imani da mu, inji Allah madaukakin sarki. Yana addu'a, yana addu'a, mala'iku suka rinka jin murya Annabi Yunus daga ƙarƙashin teku. Sai suka rinka magana da Ubangiji, ya Rab, sautu ma'ruf fi makan gari, ga wata murya sananniya da ta saba ambata da Allah, amma yanzu mun ji muryar a wani bakon wuri inda ba nan take ba. Daga wani bakon wuri yanzu muke jin muryar, ba daga inda da muke jin muryar ba. Allah ya ce bawa na ne Yunus, mun ja layi ne dan tsallaka haka, shine muke so mu gwada masa cewa fa shi ma bawa ne. Mala'iku suka ce ya Allah, ba za ka ansa masa ba, ka gafarta masa saboda ayyukan ƙwarai da yake tayya baya kamin ya shiga wannan hatsari? Mala'iku na neman shafa'a. Allah ya ce to shikenan, na yafe masa, na gafarta mashi.
Allahu akbar.
Kai kifi, eh, ina baka umarni ka taso daga ƙarƙashin teku, ka je bakin gaba inda wurin yashi ne mai ɗan danshi danshi, saboda fatar jikinsa ta sassale, ka amayar da shi a wurin. Kawai kifi ya taho wurin ya yi aman Annabi Yunus, sai ga Annabi Yunus ya faɗo a wurin. Kuma Allah ya tsira masa da wata itaciya
من يقطين.
Mai kama da kankana. Allah ya ce rinka shan ruwanta, Cikin gajeren lokaci ya recovery, fatarsa komi da komai ya dawo. Allah ce to dama kuma tura ka wa'azi ne, ba baka izini ka bar garin ba, ka bar garin shi ne laifinka. Ko ma garin ka ci gaba da yin wa'azi. Daga wuri ya kama hanya. Kun ji rabbul mashriqi Wal maghrib.
wal magharibi.
Daga nan da ka gane wannan sirrin, to sai ka dogara da Alhaji. Mu ɗauka Dangote kawunka ne, ka ce ai mu bamu da matsala, ko BUA, ka ce mu bamu da matsala, ko wani Alhaji babba, ko ka dogara da Alarama Ahmad Suleiman, ka ce to mu muna tare da sarkin kira'a.
Ya kama kafa wala.
Saboda haka da Allah duk wanda da na lissafa za su dawo ba a duniya ko akwai da za su mutu? To ran da suka mutu kuma sai ka je wajen wa? Duk wanda akwai ran da zai mutu kaka dogara da shi.
Gaskiya.
Wallahi ka kama shiririta. In za ka dogara Allah sai ce maka wa tawakkal ala al-hayy.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
In za ka dogara, ka dogara ga alhayyul ladzi la yamutu, rayayye wanda bai mutuwa. Wane ne rayayye wanda bai mutuwa?
Allah.
Mu ɗauka ka dogara da Janar Buhari, alhayyul ladzi la yamutu ne?
Na.
Yana ina yanzu? Ya koma zuwa ga Ubangiji, Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Mu ɗauka ka dogara da Shehu Shagari, yana ina?
Wannan lahira.
Mu ɗauka ka dogara da Sani Abacha, yana ina? Ko ka dogara ga Yar'adua, yana ina? Kai, in za ka dogara, ka dogara ga alhayyul ladzi la yamutu, rayayyen da bai mutuwa, to nan ne ka sha. Har abada yana nan. Wane ne rayayyen da bai mutuwa?
Allah.
To ku dogara ga Allah, ku riƙe Allah.
Na.
Ana rama.
Akramaka.
Akwai surorin da kuma su da godiyar Allah suka kare, ba da godiyar Allah aka buɗe su ba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Da gaskiya akwai suratul Isra'i, wa qul alhamdulillahi allazi.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz walad. Kace godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riki da ba. To me zai da da? Amfani da ka tsufa ya taimake ka, in ka mutu mai gurbin ka. To duka guda biyu ne ke samu Allah? Saboda ka bai da buƙatar da, me zai da shi? Ana rama.
Akramaka Allah.
Aya kai suratul Zumar.
Na'am.
Wa taral malaikata hafina.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله
Lahi rabbil alamin. To ana rama, na baka sata ansa guda biyu, kai kuma sai ka kawo maka kuma guda biyu, sai in ƙara baka wata satar ansa.
Na'am.
Sura da ta ƙare.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Yayi. Ana rama bai san dan Kala Kato ba, ya shi jarabawa. Wani shi dan Kala Kato zuro yake samu.
Alhamdulillah.
Ya samu 50%. To garo ɗaya. A wanda kuma sata ansa kuka kawo.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Lillahi rabbil alamin. Amma wannan 25% ana raba aka ba shi ana.
Mun gode.
In hada da 50 yana da 75%.
Mun gode.
Saboda akwai waɗanda suka dan ba da leakage.
Gaskiya.
Suka dan haska sai hango.
Eh mana.
Eh, su dan haska suka yi. Ba aya suka ba shi ba. Amma da suka dan hasko surar sai ya browsing sai dirga. To yanzu da masu haska wanda ana raba duka sai a karo mana ɗaya.
Sura da ta ƙare.
Da godiya ga Allah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه
A ana rama ya ce wanda fa. Kana tawwaba. Ana rama ya ce ya jaraba su diga. Kai, Allah ka raba mu dan Kala Kato.
آمين يا
Shi ne yake cin zero. At-ta'ibunal abidunal hamiduna.
عابد
Sai me?
السائحون.
As-sa'ihuna. Asa Ihuna.
يحون.
Su ake cewa as-sa'ihuna? Malamai su yi magana guda huɗu.
Na'am.
Magana guda nawa? Guda huɗu. Wasu malamai suka ce as-sa'ihun su ne as-sa'imun.
Na'am.
Masu Masu yin azumi su ne as-sa'ihuna.
azumi.
Wasu malamai suka ce as-sa'ihun su ne masu tafiya neman ilimi.
Na'am.
Ɗalibai masu tafiya ne Neman ilimi.
neman ilimi.
Su ma sun zama me?
As-sa'ihun.
Su ma sun zama as-sa'ihuna, saboda tafiya da suke yi domin su je su koyo ilimin addini da zai zo ya taimaki wa? Ya taimaki al'umma. Su ba as-sa'ihuna ne.
Na'am.
Wasu suka ce a ba ɗaliban da ke neman ilimin ba, da malaman da ke yawo suna karantarwa.
Na'am.
Su ma sun shiga cikin me?
As-sa'ihuna.
Su ma sun shiga cikin as-sa'ihuna. Akwai kauli da huɗu wanda Allah da shi ba za mu sanar da ku da shi daga baya. To me yasa masu azumi, amma malamai suka ce masu azumi shine mafi rinjaye, saboda an samu wannan fasarar daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Wasallam.
Yace as-sa'ihuna humus sa'imun. As-sa'ihuna su ne masu me? Shi yasa da Allah ya ce zai ba Annabi mata, ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Sai Allah ya kira su da sa'ihatin. Sa'ihatin masu yawan azumi ne.
Na'am.
Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa, nan take malaika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, dawo da ita. Ba irin Hafsa ake sakewa ba, ta wuce nan. Me yasa? Fa innaha sawwama qawwama, mai yawan azumi ce, mai yawan mai sallar dare ce. Ko gayi sa'ihatin. Shi yasa aka ce mata manzo Allah masu menene? Masu azumi ne. Malamai suka ce wannan ayar ta da duk duniya ba waɗanda suka kai matan Annabi. Da akwai su da an canja su, don an yi bidilahu azwajan khairan min kunna. Allah ya ce zai canja masa matan da suka fi su, ya kusa Allah ya canja musu. To da akwai da Allah ya canja musu. To shi Allah a ilimin sa ya san sun fi kowace mata alkhairi a duniya, shi yasa bai canja su ba.
Na'am.
Shi yasa suka zauna da Annabi Muhammad har zuwa ƙarshen rayuwarsu.
sallallahu alaihi
Ba an kara ba, karatu ya kwashe mu. Na ɗauka za mu iya kai ƙarshen aya.
Na'am.
Aya tana daɗi, tana da saƙonni da yawa.
Na'am.
Kuma ga ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato. Mun gama tambaya 10. Ta 11 za mu tashi? To bari faɗa muku wata magana guda akan ɗan Kala Kato kafin mu tashi. Wato ɗan Kala Kato ta ƙare mashi. Wallahi ta ƙare.
Insha Allah.
Mun gane cewa mun gane zurfin ruwa. Akwai tarko da muka ɗana na ilimi ya faɗa.
Na'am.
Tarko na me?
Na ilimi.
Na ilimi kuma sai ya faɗa. Daga nan mun gane shi katon jahili ne. Duk lokacin da muka yi tambaya kan ɗan Kala Kato muka haɗa shi da bango, sai ya shiru kamar baya duniya. Ko? Ba zai taɓa yin magana ba, sai dai da kuwa da rama ya ja wata aya, ayar ya samu kuskure, sai ya bar abin da Ake tattaunawa akan abin da aka tambaye shi, sai da jama'a ku ji yadda aka ɓata Qur'ani. To zo da kalma ba wani rama ya ja ayar ya ɓata ba ne. Wai ya taɓa jan ayar ne a can baya, wata rana ya taɓa ɓata. Ya tsallake zalika dinul qayyim. Wai da aka zo aka yi murƙushe kan ɗan Kala Kato ba hujja, sai kar ku manta, ai can baya da ya taɓa karanta ayar ya tsallake zalika dinul qayyim wajen baki 13. Wajen baƙaƙe 13. Wai sai baƙaƙe guda biyu suka gano, da ɗan Kala Kato da maha. To ai kamin su yi mana komi ya kamata su fara yi mana godiya da muka gano wancan tsallaken da suka yi. Daga nan sai tsallaka bai ce komi ba.
Ƙwarai kuwa.
Oh, yanzu wai ai ba a babar ana rama ya kai wani ba a ji zai maimaita kuskuren ko ba zai maimaita ba, sai aka dakatar da shi. Dan Allah ne alakar wannan duk dogon surutu da tambayar da muke mishi?
Babu. Allah.
To bari ku ji tarkon da aka dana mashi. Mun yi ɗaya shiru, biyu ya shiru, ba abin da zai ce. To uku ya shiru, huɗu ya shiru, sai muka ce bari mu gwada wa duniya jahili ne. Mun san za mu daki juji mu ji ƙarar gwazarma. Da na zo magana akan jinas, sai na ce janas, sai na faɗe shi da fata. Na san kana firamare ne jinas ka sani, baka san janas. Za ka ɗauka kuskure ya kai. Zai ɗauka ba daidai aka karanta ba. Na san zai bar duk abin da aka yi, ya yarda duk hujjojin da aka kawo an ƙure shi bai da kowace hujja.
Amma dai jina
a cikin tambayar. To bari mu saba masa inda zai gangaro da guri ya ɗauka, ya zo na guri ya samu inda zai ɓoye. Sai na ce janas. Duk bayanin da muka yi akan jinatsi ya yi da daidai ne, tarihin ya yi daidai ne, kashe-kashensa daidai ne, misalan da muka bayar to ban da kai mahaukaci duk wannan mu faɗe shi daidai, sai kan gaban da za mu ce jinas ba daidai ba ne ko mu faɗa, sai da ka samu da zai balle. To jama'a ku ji fa, ya maimaita janas sama da sau 50, na ba ƙarya yake yi. Ban maimaita sau 20 ma, balle sama da sau 50. Sai ce ai yayi kuskure, ba
Ba jana.
Janas ake cewa ba, janas ake faɗi. Ai ganin ka ji ɗan firamare da ƙiƙi. Yanzu mun gano yayin da karatun shi ya tsaya, iya balagawa bai hannan nan ya makale.
Za ka tuna ba.
Farraƙata baina bani Isra'ila baina da bani jinas naqis, iya nan ya makale. Ana cewa janas sai hankalin sai tashi, yanzu ya samu inda zai yi magana. Kwana an yi huɗu biyar bai taga ko ɗaya ba, saboda ya san bai da kowace hujja. To amma yanzu wata kila ga kuskuren wasalin larabci an yi, bari ya zo ya kare kare a gane fa har yanzu yana nan bai mutu ba. Kun gane karatu? Ba inda ake cewa janas sai jinas. To kamin ma mu magana, na ga malamai su masa su suka shinkafar uwar Shafi'u. Kun san uwar Shafi'u da aka mata sussuka shinkafa, da ta sussuki shinkafa da kwansan da ƙwayar sai suka zama gari. Da aka gama sussuka aka zo shiƙa sai aka rasa me za a sheƙe. Sussuka shinkafa uwar Shafi'u suka masa. Suka ce masa kai saurara, primary level shine ake cewa jinas. Idan ka je advanced level nan ne za ka gane ana iya cewa jinas, ana iya cewa janas.
Amma dai ni ma gaskiya mastagrabtu qawlaka janas. Mastagrabtu wallahi. Ban yi wani
Ya faɗa tarko ko ya faɗa tarko ba? Yanzu mun gano ya karatu shi.
Ban Daban ba.
Kawai da iskan gari ne. Ashe ba malami ba ne. Ashe dan firamare ne yake ta wahalar da mutane.
Wallahi.
In ka isa ka ce mu faɗa maka a wani littafi ne aka rubuta janas. In ka isa ka tambaye mu. To yanzu matsiyaci ba zai ƙara magana nan ba. Ah, to mun ji da muka ƙaryata ka muka ce jinas ɗin da ka faɗa ba jinas ba ne aure. Sannan ga kalmar da ake ƙaddarawa, ka ƙaddara ta a baya, nan ka ƙi ka ƙaddara don ka yaudari jama'a. Sannan muka faɗa maka wannan jumlar ba a jinas da irinta. Duk ka gagara ansa wannan technicalities na ilimi da ke cikin harkar. Ya tabbata ƙarya kake yi kenan. Har yanzu muna bin ka bashin sai ka kawo mana aya inda aka ambaci wayannan watannin fi kitabillah. Ba wannan duniyar ake cewa kitabullah ba. Duk wannan challenge da ilimi ya gagara cewa komai akan gwada. Ni na ɗauka da gama wannan surutun zai ce to kuma da na faɗi kaza kaza, ga wasu ayoyin da na dogara da su da na mara baya hujjata gashi ta tabbata, wai babu. Sai dai ce to kaji fa alarama, kaji fa alarama. Kuma da alarama ya taɓa tsaki, ya taɓa tsallake daidai kai. Allah ya tauna ɗan boko ɗan ta tsire ɗan a amma ma zo muku ta tsire ba tukunna. Zai zo in tabbata muku ta tsire zo na babin Kala Kato, amma yan ta tsire ne za mu zo sanda za mu zo kan yan ta tsire.
Sha.
Amma yanzu mun tabbatar da yan Kala Kato ne yan bazata. Dan ba kuma jahilcinsa ya tabbata. Wa abin da nake mamaki, wai wannan kungurmin jahilin wai shi ne yake iya fitowa don rashin kunya wai challenge din manyan malamai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin su Dr. Jalo, irin su Imam Abdallah Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wai irin wayannan manyan manyan malaman amma tambaya 100 ga gagara ansa ko kwana ɗaya ne. To gashi mun ɗaga tarko ya faɗa, mun gano zurfin karatun jahili ne, kuma ba shi jahili ba ne ya zo mana magana ta ilimi akan abin da muka ambata. Yau muna faɗa muku result ɗin jarabawa da muka masa ba ta cikin tambaya ba ne, ta jinas da janas. Ya ci?
Wane mu?
Ita ma ya faɗi? Me ya samu?
Bai zauna ba ma.
Zero. Mai kada kuduwa? Oh, ya gagara zauna ba ya rubuta. Amana rasulu ba unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Sai Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. A saurara, a saurara.
Na'am.
A ai wannan ba bako ne, wannan dan gida ne. A takbir. Muna tare da Alhaji Hayatuddin Atiku.